Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta ce za ta gudanar da addu'o'i na musamman bisa ƙarin shekaru ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ƙaruwar zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya musanta zargin da ake yi masa na karɓar kuɗaɗe a hannun gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu a zaɓen da ya gabata. Gwamnatin jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar mutane uku da suka kamu da cutar sanƙarau a jihar. Yayin da wani shugaban 'yan bindiga a jihar Zamfara, Kacalla Yalo, ya rasa ransa a wani rikici da wasu 'yan bindiga. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa a yayin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke cika shekaru 73 a duniya, za a gudanar da addu'o'i na musamman a masallacin ƙasa da ke Abuja a yau Juma'a. Shugaba Tinubu zai cika shekaru 73 da haihuwa ne a gobe Asabar 29 ga watan Maris ɗin 2025. Mai magana da yawun shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su gudanar da addu'o'i domin samun shiriya daga Allah, haɗin kai da kuma yi wa ƙasa addu'o'in samun tabbataccen zaman lafiya. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaba Tinubu zai sadaukar da wato ranar zagayowar haihuwar tasa a matsayin komawa ga Allah da yin addu'o'in samun zaman lafiya, ci gaba da kuma wadata a Najeriya. Onanuga ya ce shugaba Tinubu zai yi amfani da lokacin a yau ɗin wajen miƙa godiyarsa ga Allah bisa yawaitar rayuwarsa da ya yi tare da bashi damar mulkar Najeriya. Sanarwar ta ce shugaban ya yi amanna da cewa yin addu'o'in bai ɗaya na da matuƙar muhimmanci wajen jagorantar ƙasar zuwa ga ci gaba da kuma samun daidaito. Sannan ya miƙa godiyarsa ga 'yan Najeriya bisa goyon baya da kuma fatan alkhairi da suke yi masa a lokacin da gwamnatinsa ke yin aiki tuƙuru don inganta tattalin arziki, ƙarfafa tsaro da faɗaɗar samar da damarmaki ga 'yan Najeriya, inda ya tabbatar da ƙudurinsa na ƙarfafa dimokuraɗiyya, farfaɗo da tattalin arziki da kuma bunƙasar haɗin kai a Najeriya. A nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta tsallake karatu na biyu kan ƙudurin da zai wato haramtawa 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamna masu shekaru sama da 60 tsayawa takara. Wato a zaman majalisar na jiya Alhamis. Ƙudurin ya tsallake karatu na biyu bayan da ɗan majalisa Honorable Ugochinyere ya ɗauki nauyin ƙudurin da ke buƙatar canza wasu ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Rahotanni sun bayyana cewa da zarar ƙudurin ya tsallake karatu na uku kuma shugaban ƙasa ya sanya hannu a kansa, hakan zai sauya fasalin tsayawa takara a ƙasar. Daga cikin abubuwan da ƙudurorin ya ƙunsa sun haɗa da dukkan wanda ya haura shekaru 60 da haihuwa ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba ko gwamna a ƙasar. Sannan kuma wajibi ne dukkan ɗan takara ya kasance ya mallaki shaidar digirinsa na farko a ɓangaren da ya fi ƙwarewa a kai a matsayin mafi ƙarancin takardar karatu. Yayin da kuma ƙudurin ya buƙaci yin gyara a sashe na 131 na kundin tsarin mulkin ƙasa na buƙatar iyakance shekaru ga kowanne ɗan takarar shugaban ƙasa tare da sashe na 177 ga gwamnonin jihohi. Baya ga wannan ƙuduri, majalisar ta kuma amince da wasu ƙudurori daban-daban da suka shafi ci gaban Najeriya.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya musanta jita-jitar da ke yawo cewa ya karɓi wasu kuɗaɗe da aka ciro su daga asusun gwamnatin jihar Legas a zaɓen 2023 da ta gabata. Atiku ya musanta batun ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Felix Ibe ya fitar a jiya Alhamis a Abuja, inda ya musanta zargin da ake masa na karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu a zaɓen na 2023. Sanarwar ta bayyana lamarin a matsayin wanda ba shi da inganci don ɓatawa Atiku suna a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sanarwar ta buƙaci mutane da su yi watsi da raɗe-raɗin, inda Atiku ya gudanar da yaƙin neman zaɓensa a cikin gaskiya da amana, ba tare da yin wata alaƙa da kuɗin jihar Legas ba, kuma bai ma san gwamnan Legas ba Babajide Sanwo-Olu, ko kuma wato ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Sannan Atiku ya kuma ƙalubalanci hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ke bincike a kan lamarin, inda ya buƙace ta da su fito su bayyana sakamakon binciken da suka yi. Atiku ya bayyana lamarin a matsayin wani wato makami na siyasa, inda ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya daina amfani da siyasa wajen ɓata suna, inda ya ce hakan ba zai hana 'yan Najeriya wato 'yan adawa ci gaba da shirin su a siyasa ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar wasu mutane uku daga cikin mutane 33 waɗanda suka kamu da cutar sanƙarau a jihar. Kwamishinan Lafiya na jihar Dr. Habu Ɗahiru ne ya tabbatar da hakan a jiya Alhamis a lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani akan samuwar cutar a jihar. Dr. Habu ya bayyana cewa sun samu rahoton mutane 53 da ake zargi sun kamu da cutar a ƙananan hukumomin Kaltungo, Yamaltu Deba, Billiri da kuma Gombe. Kwamishinan ya ce daga cikin mutane huɗu da ake zargi sun kamu da cutar a garin Shangon, uku daga cikinsu na ɗauke da cutar. Sannan ya ce a ƙananan hukumomin Dukku da Nafaɗa kuwa kowanne an samu mutum ɗai-ɗai, amma ba a tabbatar da wato kamuwarsu ba. A cewar kwamishinan, gwamnatin jihar ta samar da magunguna kyauta domin kula da masu ɗauke da cutar a cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko a ƙananan hukumomi 11 na jihar. Dr. Ɗahiru ya ce daga cikin alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi, ciwon wuya da kuma ciwon kai mai tsanani, inda ya kira ga mutane da su dinga tsaftace muhalli, kaucewa zama a gurare marasa iska da kuma nisantar alamomin cutar masu cutar domin hana yawaitar ta. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta amince da ɗaukar ma'aikatan lafiya 1,800 a faɗin jihar. Kwamishiniyar Lafiya ta jihar Hajiya Umma Ahmad ce ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani za ta ɗauki ma'aikatan ne domin cike gurbin ma'aikata a dukkan cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko na jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa ɗaukar ma'aikatan hakan zai ƙara tabbatar da ci gaban jihar akan matsayinta da take a kai a fannin kiwon lafiya a matakin farko a Najeriya. Kwamishinan ta kuma ce ɗaukar matakin zai kawo ƙarshen ƙarancin ma'aikata da ake samu a cibiyoyin kiwon lafiya, tare da raguwar yawaitar mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara da kuma ƙara inganta lafiyar mutanen jihar.
A cewarta, a yanzu ana ci gaba da gyara cibiyoyi 255 na kiwon lafiya matakin farko, yayin da za a ɗaga martabarsu zuwa mataki na biyu, da samar da kayan aiki na zamani tare da bayar da muhimman magunguna, duk a ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na inganta ɓangaren kiwon lafiya. Kwamishinar ta kuma ce cibiyoyin za su dinga aiki duba masu cututtuka daban-daban da suka haɗa da ciwon suga wanda bai yi tsanani ba, hawan jini shima da bai yi tsanani ba, da bayar da tallafi wajen haihuwa da dai sauransu. A can jihar Zamfara, wani rikici da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara ya yi sanadiyyar mutuwar wani hatsabibin ɗan bindiga Kacalla Ishu Yalo, wato Isuhu Yalo, wato ya rasa ransa. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da yammacin jiya Alhamis, bayan Kacalla ya shafe tsawon lokaci yana tserewa jami'an tsaro da wasu jagororin 'yan ta'adda. Wani mai bincike da ya gudanar da bincike akan sha'anin 'yan bindiga ya tabbatar da mutuwar Yalo. Yalo dai na aikata ta'addancin shi ne a yankunan Tsafe da Ɗan Sadau a jihar. Sai dai mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad, Zagazola Makama, ya bayyana cewa Isuhu Yalo ya rasa ransa ne a yayin wani hari da jami'an sojin Operation Fansan Yamma suka kai. Makama ya ce Isuhu Yalo ya ɗauki tsawon shekaru yana aikata ta'addanci a sassan Zamfara, Katsina da kuma wasu ɓangarori na Kaduna. A cewar Makama, ɗan bindigan da ya ƙware wajen hallaka mutane ya jagoranci kai hare-hare daban-daban, yin kwanton ɓauna ga jami'an tsaro tare da garkuwa da mutane da sace shanu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.